Kan bayanin manyan darajoji da tadodi maɗaukaka na shugaban halitta. To Alƙali Iyad ya ce to ita da'irar nubuwar farko yanzu za ma a kalla gaba ɗaya. Cewa an ‘yan uwansa annabawa su ma haka suke. Su ma haka suke. Saboda Annabi Suleimanu, kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa atainahul hukma sabiyan. Muka bashi wato hukunci. Aka Allah ya ce Allah ya ba wa annabi Yahaya wato ilimi da hukunci a lokacin shekarun tasowarsa.
الله. قال المفسرون.
Malaman tafsiri suka ce,
أعطى الله يحيى العلم بكتاب الله تعالى في حال سباه.
Allah ya ba wa Yahaya ilimi da littafin Ubangiji tun a shekarun tasowarsa.
وقال معمر.
Ma'amaru ya ce,
كان ابن سنتين أو ثلاث.
A lokacin shekararsa 2 aka ba shi hukunci, ko kuma shekara 3.
فقال له الصبيان لم لا تلعب؟
Sai yara suka ce da shi, zo mu je mu yi wasa, kai baka zuwa, me yasa baka zuwa wasa?
فقال أللعب خلقت.
Sai ce ai dalili da kuka gaban na zuwa wasa, ni ba dan wasan aka yi ni ba.
الله أكبر.
Allahu akbar.
وقيل في قوله تعالى.
An faɗa a cikin faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki,
مصدقا بكلمة من الله.
Ai shi mai gazgatawa ne da kalmar Ubangiji.
صدق يحيى بعيسى وهو ابن 3 سنين.
Wasu suka ce annabi Yahaya ya sallama wa annabi Isa yana ɗan shekara 3.
فشهد له أنه كلمة الله وروحه.
Ya shaida masa da cewa ya yadda shi kalmar Allah ne kuma ruhin Allah ne.
وقيل صدقه وهو في بدن أمه.
Wasu suka ce kai ba ma haka ba ne, shi annabi Yahaya ya gazgata annabi Isa tun yana cikin mahaifiyarsa.
فكانت أم يحيى تقول لمريم إني أجد ما في بدني يسجد لما في بطنك تحية له.
Sai ita mahaifiyar annabi Yahaya sai ta dinga cewa da sayyida Maryamu, inni ajidu ma fi baɗani, ina jin alamar ɗan da yake ciki na ya sujudu lima fi baɗaniki, yana gaisuwa ina jinjina ga ɗan da yake cikinki. Ma'ana ɗan da yake cikinki gaba yake da ɗan da yake cikina. Dan ina jin ɗan cikin nawa ina sallama wa ɗan cikin naki.
الله.
Dan gaisuwa gare shi. Kaji fa. To saboda matsayin shi wannan ɗan cikin sayyida Maryam ɗin, tun da Allah ya ce wa zukur fil kitabi Maryama idin tabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana. Malam tun daga nan Ubangiji ya fara zayyana maulidin Annabi Isa.
نعم.
Yi ike yi ike yi ike yi, ina bayanin duk yadda aka yi ɗaukan cikinsa da yadda za a haife shi. Yana yi, yana yi, yana yi, har izo inda ya ce idan sun tambaye ki fa asharat ilai, Allah ce ki nuna shi. Dan sun tambaye ki, ke ba miji ba aure, kawai a ganki da ɗa, to kai ki sake ki magana, ki nuna ɗan ki ce yi musu bayani. Yana hannunta a riƙe fa, ce inni Abdullahi ataniyal kitaba waj'alani nabiyyan, ina zanin goyon fa, waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa usani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati.
نعم.
Ya dinga wa'azi, ya dinga bayani. Ubangiji ya nuna ya ce kun ga wannan shine Annabi Isa. Qaulal haqqil ladzi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana. Shi wannan Annabi Isan kalmar Allah ne, matsayinsa kenan, mai martaba ne.
Annabi Yahaya tun yana cikin mahaifiyarsa ike sallama wa Annabi Isa tun yana cikin mahaifiyarsa saboda matsayinsa. Amma har yanzu kar mu manta, shine ya ɗauko kayan bayanin zuwan Kamilu Zati. Wa iz qala Isa ibn Maryam, shi dai wannan Isan da aka dinga cewa shine kaza, shine kaza, yan sai ga Allah yana cewa wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqun lima bayna yadayya min at-taura wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To si da Ahmadu yaya ike ne? Waye zai gane shi?
Allah.
Ce ismuhu Ahmadu. To shi kuma kaji shine ya ɗauko kayan tallata wa duniya cewa ga uban tafiya nan, ga nan zai zo. Lamarin annabi ba wasa ba ne. Allahu akbar.
وقد نص الله تعالى على كلام عيسى لأمه عند ولادتها إياه.
Kuma Ubangiji maɗaukakin sarki ya bayyana ƙarara a bisa zancen da Annabi Isa ya yi ga mahaifiyarsa yayin da za ta haife shi.
بقوله لها:
Annabi Isa idan ga cewa da mahaifiyarsa:
لا تحزني.
Karki baƙin ciki, baba.
نعم. على قراءة من قرأ من تحتها.
Eh, a bisa ƙira'ar malaman da suke cewa fanadaha, ba min tahtiha ba.
To.
Fanadaha man tahtaha.
Na'am.
Akwai ƙira'ar da ta ce haka. To in wayannan ƙira'ar su, to yana nuna Annabi Isa tun yana cikin mahaifiyar tasa yake gaya mata: la tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyan wa huzzi ilayki bi juz'in nakhlati tasaqata alayki rutabun janiya fakuli washrabi. Duk Annabi Isa ne gaya mata haka. Wa qarri ainan. To kaji.
نعم. وعلى قول إن المنادي عيسى.
A bisa kuma faɗin wanda ice wanda ike kiran nan nata ɗanta ne Annabi Isa.
ونص على كلامه في مهده.
Ubangiji kuma ya nassanta ƙarara a bisa zancen da Annabi Isa ya yi a cikin zanin goyonsa.
فقال: إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Sai ya ce: Inni Abdullahi. Allahu akbar.
وقال تعالى:
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce:
ففهمناها سليمان وكلنا آتيناه حكما وعلما.
Muka fahimtar da Annabi Suleimani ita wannan matsala.
Na'am.
Kowanne mun ba shi hukunci da ilimi. Annabi Suleimani, to shi ma kaga lokacin yana shekarun tasowa, Allah ya ce na fahimtar da shi mas'alar wannan hukuncin matan nan da aka ce a jefe ta.
وقد ذكر من حكم سليمان هو صبي يلعب في قضية المرجومة.
Hakika An ambata daga hukuncin Annabi Sulaimanu a lokacin yana shekarun tasowa, yana tarayya da yara a cikin ƙissar hukuncin wacce aka ce a je a jefe ta.
وفي قصة السبي.
Haka nan kuma a ƙissar ƙaramin yaro.
ما اقتدى به داود أبوه.
Abin da shi mahaifinsa Annabi Dawudu shi kansa dawowa iya yi koyi da abin da shi Annabi Suleiman ya faɗa.
وقال الطبري:
A Ɗabari ya ce:
إن عمره حين أوتي الملك 12 عاما.
Lokacin da Allah ya bashi wannan mulki shekararsa 12 a duniya.
وكذلك قصة موسى مع فرعون.
Haka nan kissar Annabi Musa tare da Fir'auna.
وأخذه بلحيته وهو طفل.
Da sanda ikama gemun Fir'auna ya fusgo shi ƙasa lokacin yana shekarun tasowa.
وقال المفسرون في قوله تعالى.
Shine jauharin abin da Allah yake so mutane su gane, cewa aiki fa a hannun Allah yake, da kashewa da rayawa Ba a hannun kowa suke ba, a hannun Allah suke.
Na'am. الله. الله.
Kaga ka mutu, to lokacin ka ne yayi, amma lokacin ka bai ba, ba mahalukin da ya sai ya gama da kai.
الله.
Ƙwarai. To shine ai kaga su ciya suka dinga yi, wani yaro ne za a haife shi, a hannunsa hallakarka take. Wannan yaro ya tashi, ai mai kashe ka ya zo kurum. To wace hanya za a bi a ga bai zo ɗin ba? To shine aka yi ta yi har aka je kai jallin da duk namijin da aka haifa a yanka shi, duk ɗan da aka haifa a gutsire makai. Ya dinga yanka yara, ya dinga yanka su, har sai da aka yi tunanin ma yaron nan dai hakika ma an yanka shi ya wuce. To ka gani, sai aka ce to yanzu karewa fa zami kana yanka yaran nan. Ya ce to a dinga yin tsallake, in an tsallake wannan lokaci ko shekaran nan ana yankawa, to in shekara ta gaba ta zo ka a yayyanka, a ƙyale su. To sai lokacin da za a yi yankan, shekarar da za a yi yankan, a nan Allah ice yana so Musa ya bayyana.
نعم. نعم.
Amma shi wansa Annabi Haruna ice ba a shekarar yankan, tunda ba a nan jauharin yake ba.
نعم. الله.
Yace ranar sai za ka yankan zan sa a haife shi. Allah ya ce da aka zo za a haife shi, Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa, sai ne mata wahayi an ardihi. Babu Annabi Musa, abin da za a yi in kin haifa ɗan nan naki na cikin ki ɗa namiji ne, da haka in kin haife shi kawai shayar da abinki, ba komai.
نعم. لا إله.
Ko za a zo Fir'aunan ya yanka shi, ba wani abu, ki shayar da shi a fili, ba wani abu. Ne auhayna ila ummi Musa an ardihi. Amma ya ce fa idza khifta alai, in ku kina jin tsoro, in kina jin tsoro abun ya fi ƙarfinki, wannan jazamu ɗin da ba za ki iya ba, to abin da za a yi, fa alqihi fil yam, ki je ki sa a kera miki akwatu wacce za ki sa yaro a ciki.
نعم. Na'am.
In kin haihu, ki je ki ɗauke shi ki sa shi a akwatin, ki kulle shi, ki je kawai ki wurga shi a teku.
إنا لله.
In kika wurga shi, abin da zai faru abu biyu ne.
نعم.
Inna raduhu ilaiki, zan da miki da ɗanki.
لا إله. Hey.
Idan na da da shi kuma zan sa shi, zan ba shi babban mukami a cikin manzanni. To da ta ita ba za ta iya ba, wancan ƙarfi ya fi ƙarfinta mukamin farko. Sai ta samu akwatin ta sa shi, ta je ta samu da daddare ta wurga shi. Sai Ubangiji ya ce da akwatin nan, ki tafi gidan yanka, can nake so zai rayu. Can ta tafi ai.
Allahu akbar.
Yake da kawai sai suka ga Annabi Musa, yan kuyangin gidan Fir'auna suna ta shakatawarsu, sai ga akwatu ta to inda ake zuwa ake nema a kama yaro a yanka, to yau gashi ma akwatu ya zo. Allah ya ce ba wani abu za a yi ba, kai ne da kanka za ka biya kuɗi a shayar da shi. Abin ruwan abincin gidanka zai ci, ruwan gidanka zai sha, kuma shine zai hallakar da kai.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Wannan aya ta ƙasai ta mala.
Allahu akbar.
Haka aka yi kuma. Shi ya dinga biyan kuɗin, ya ji duk ma'unar Annabi Musa shi ya dinga ɗaukanta, saboda Allah ya nuna wa mutane cewa su gamsu da Allah, ba wani wanda zai iya komai.
وقال المفسرون في قوله تعالى.
Malaman tafsiri suka faɗa a cikin faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل.
Hakika to wannan shine fa wannan kisan nan ita ce ya kamata mutane su gamsu da ita, masu biyayya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Don wani yau ya tara ƙarfi, ina jin ya isa wani abu, to bai isa komai a gun Allah ba. Yanzu Amerikan nan da take shishigi da ɗagawa da karan tsaye ga al'umma, ba su isa komai ba, ba su isa komai ba. Allah ya hallakar da waɗanda suka ninninka su.
Su ma ɗin kuma Allah zai kama su.
إن شاء الله.
Allah ya kama su ma ya lalata lamarinsu.
إن شاء الله، إن شاء الله.
Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka karya ƙarfinsu. Musulmi ya zama wajibi, ya zama wajibi a gare mu al'umman musulmi duk inda muke lungu da saƙo, mu gyara alaƙarmu tsakaninmu da Allah. Mu gyara alaƙarmu tsakaninmu da Allah. Idan wannan ƙarfin ya ƙasaita na 'yan duniya, babu abin da ake iya karya shi da shi sai da ƙarfin nuraniya ta annabi.
نعم.
Da sirrin nuru ake karya su. Amma in makamin bom ne sun fi ka bom. Suna da dubbanni na ƙare dangi, amma ƙasa ɗaya ta ce tana so ta mallaki ɗaya, ta ce sai dai in duk a ƙare gaba ɗaya. To kaji, to su yanzu babban abin da za a yi shine duk inda musulmi ike ya ƙara kyautata alaƙarsa tsakaninsa da mahaliccinsa. Mu ƙara kusantar Ubangiji, shine zai mana maganinsu, shine zai hallakar da su, shine zai girgiza lamarinsu, shine zai yi abin da ya yi irin abin da iyo shugaba a daga Badar, zai kashe su, babu abin da kuma za a yi. Allah ka yi mana maganinsu, duk ɗagawarsu Allah ka karya ta.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل.
Hakika Allah ya ce mun ba wa Annabi Ibrahim shiriyarsa tun gabanin wannan lokaci.
أي هديناه صغيرا.
Ai mun shiryar da shi tun yana shekarun tasowarsa, tun a shekarun wato tasowarsa. Nan wannan kalma da za a ji ana cewa shekarun tasowa, shehi ne koya mana ita. Ya ce an ce sagiran, ya ce annabi ƙasaitacce kamar Annabi Ibrahim, ka ce masa yaro? Ko a janabin shugabanmu a ce lokacin tasowarsa ka ce ka faɗi wannan kalma, ba ka soma ba. Ai ba ka soma ba. Wanda ake cewa fituwatuhu misalal kahulati, da lokacin da shi rayuwar shugaba samuwarsa, ai ko ina zurfin sirrin Allah ne. Tun sanda sai da Amina ta haife shi har ita su, har in shiga kogon Hira, har izo ice inni rasulullahi ilaikum, duk haske ne yake gudana. An yi wannan zance bila adadin, alƙali iyali wannan magana. Ma'asumai ne kafin annabta ko ku sai bayan annabta suke da isma. Aka yi wannan bayani a kan sha'anin manzan Allah. Ma'asumi ne tun kafin nubuwa, ma'asumi ne bayan aike, har yanzu ma ma'asumi ne.
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Kaji.
قاله مجاهد وغيره.
Mujahidu ne ya faɗi wannan da shi da waninsa.
وقال ابن عطاء.
Ibn Da'in ya faɗa.
اصطفاه قبل إبداء خلقه.
Allah ya zaɓe shi tun ma gabanin ya fito duniya.
وقال بعضهم.
Wasu suka ce,
لما ولد إبراهيم عليه السلام.
Yayin da aka haifi Annabi Ibrahim alaihi salamu,
بعث الله تعالى إليه ملكا يأمره عن الله أن يعرفه بقلبه ويذكره بلسانه.
Allah ya aiko masa mala'ika yana laƙana masa cewa ya san Ubangiji da zuciyarsa kuma ita zikiri ka ifasa.
فقال قد فعلت ولم يقل أفعل.
Sai ya ce ai dama ni da ka zo ɗin haka nake dama, ai na san Allahn da zuciyar tawa, kuma ba ni da aiki sai ambatan sama.
فذلك رشد.
Wasu malaman suka ce wannan shine ma'anar da Allah ya ce wala qad na Ibrahima rushdahu.
وقيل إن إلقاء إبراهيم عليه السلام في النار ومهنته.
Wasu malaman suka ce jefa Annabi Ibrahim a cikin wutan nan da kuma jarrabar da Allah yi masa
كانت وهو ابن 16 سنة.
Yana ɗan shekara 16 ne, yana ɗan shekara 16 aka zo Aka ɗaɗɗaure shi, aka sa shi a cikin majajjawa manjaniku, aka ce za a wurga shi wannan wuta. Dalili saboda ita wutar da aka sa shi a majajjawar, idan an matso kusa da wutar tauyewa, mutum tauyewa zai yi, mutum babbakewa zai yi, ba za ka iya matsawa kusa da ita ba saboda yawanta. Amma mala'ika ya zo ya ce kana da buƙata? Ya ce amma ilaika fala, ina da bukatu amma a gunka ne dai ba ni da wata buƙata. To yanzu a wannan bala'in za a jefa ka a wutar, ba za ka nemi taimako ba? Ya ce ba zan taimaki, an dai a gunka ne ba zan nema ba.
لا إله.
Ya ce to yi kenan kai tafiyarka. To kaga wannan jazumu kenan da Allah, aikin bayin Allah kenan, waɗanda Allah yake ba su ilimin ma'arifa da shi sai su samu wannan mukamin. To a lokacin nan Allah yana nuna wa mutane duk gabar da aka zo. Kaga su mala'iku da suka zo gun Annabi Ibrahim, ce masa suka yi ya nemi taimakon, ga mala'ikan ruwa sai ya zubo a saki girgije a kashe wutar.
نعم.
Suna ganin kuɓutar Annabi Ibrahim ga barin wutar nan hanya ɗaya ce kawai, a kashe wuta. Allah ya ce ina ba ta nan, in dai ya yarda da ni to ba ta nan zan yi ba. Ya ce to ba ni da wata buƙata sai a gun Allah. Ce to shi kenan, to ka roƙe shi. Ya ce shi ya kawo ni gurin, ya fi ni sanin ma na zo nan ai. To don haka magana ta ƙare.
لا إله إلا الله.
To shine da Allah ya ga wannan gasgatawar tasa, sai igwanin tasa shi kuma. Ce to dama ke wuta aiko biyu na haɗa ku, da ke wutar kanki da kuma zafi.
نعم. نعم.
Shi zafi halittarsa ne, sai na haɗa ku kuka zama abokan juna. To yanzu idan za a jefa Ibrahim, to ke wuta ki ci gaba da balbalinki, kai kuma zafi tafi inda za ka.
نعم. نعم. الله.
To dama ba zafin ne abin tsoron ba, sai aka sa sanyi mai daɗi.
الله.
Allah ce ƙulna ya naru, ce ke wuta, banda Allah ba wanda zai faɗi wannan. Ce ƙulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim. Ki sanyi ta Annabi Ibrahim. Shikenan kuma aka jefa shi sai ya zama ba zafin. To shine ake kullum muka zo nan nake faɗa kissar Ibn Arabi Al-Hatimi, wani riƙaƙƙen ɗan falsafa mala izo gurinsa lokacin Ibn Arabi ana sanyi, almajiransa sun kewaye shi, ana jin ɗumin wuta.
نعم. الله. إيه.
Sai irin masu ilhadi, masu kangara da magana Allah, ya zo ya ce ina Allah gafarta malam, tambaya nake da ita. Me tambayar ka? A Ƙur'ani an ce an jefa Annabi Ibrahim a wuta. Ya ce ƙwarai. To tambayar da nake, wutan nan ta tarihi ce, ta labari ce kurin, ko ku a irin wannan wutar da muke jin ɗumi yanzu da ita?
واي.
Sai ce wace magana ce wannan? Irin wannan ce wacce ta ninninka wannan a zafi, irin ta ce aka jefa Annabi Ibrahim. Sai ce ko malam zai iya bani wata fatawa wacce zan fi gamsuwa da ita? Ta wace hanya za ka gamsar da ni a irin wannan wutar aka jefa Ibrahim? Ibn Arabi ya ce ai abin da ya faru, da wuta da zafi abu biyu ne a haɗe.
نعم.
Wuta daban take, jikin wuta daban yake.
نعم.
Shi zafin arazin wutan ne, amma jauharin wuta daban yake.
نعم.
To a ran da za a jefa Annabi Ibrahim sai Allah ya ce shi zafin ya fita ya tafiyarsa. To in ya fita wuta za ta dawo ba zafin komai. Ya ce ba zan gane ba fa har yanzu, ƙara min bayani za ka yadda zan fahimta. Sai ce to dole sai dai a yi maka abin gwari-gwari. Ya ce wancan izini ne na Allah, ni kuma yanzu Ibn Arabi bawan Allah ne, abdu ne, kwatance kawai zan maka, kai zafin cikin wannan wuta ta yi ka tafi inda za ka.
نعم. نعم.
In ji ni Ibn Arabi, na yi izini kowa ya ɗebi wutan nan yanzu.
الله أكبر. سبحان الله.
Kowa da ya ɗebi wuta ji ya kawai garin masara ya ɗiba a hannunsa.
الله أكبر.
Sai ya ce to baya ga nan Na kuma yin izini kowa ya cika wutan, ya cika wannan wuta da ajihunsa. Kowa ya ɗebi wuta duk ya zuba a cikin ajihunsa. Ban izini zafi ya zo ba yanzu. Amma abin da yake so, so fa yake wancan ɗin ya yadda da Allah kawai.
Allahu akbar.
Ya ce da wannan ɗan boko, kai ma ɗebi. Ya sa hannunsa ida da mugarwashin wuta, ya ji ba abin da yake ji a hannunsa, walau ɗumi babu. To shine fa Ibn Arabi ce to kowa ya bata a tare da shi mu ci gaba da bayani. Ya fa dinga musu bayanin Allah, ya dinga musu bayani kan sha'anin Allah.
Allahu akbar.
To can sai ce to kowa ya da wuta. Sai aka daddawo da wutan nan. Kar ka bari ko garwashi ɗaya fa a jikinka fa, ka tabbatar ka ɗebo ta ka da ita, kakka je ka ji tashin hankali yanzu. Shine kowa ya dawo da tasa wutar. Sai ce to kai zafin da na kore ka ɗazu da izini na, dawo kai zaman ka inda kake.
Allahu akbar.
I dawo. Sai ce to inda akwai mai halin ɗiba ya ɗiba.
La ilaha illallah.
To shine sai shi wannan ɗan boko yi alamun zai kai hannu, tunda dai ya ga yanzu babu wani abu a nan, ba wani rufa ido, ba wani surkulle da aka yi. Ya sa hannu ya ji ba dama. Ya ce to da izini na da wancan izini na halara, kaman akwai ne da babu.
Allahu akbar.
A nan ya kalmar shahada malam, nan ya kalmar shahada. To shine galibin waɗansu al'amuran na abin da ake faɗa yanzu da haske ake cimmawa ya kai shi, ba da iyaka mujarradin ta haɗiɗinka da shirinka ba. Ba da wannan ba ne. Yanzu inda mujarradin karatu ne, Ibn Arabi ya tsamo wannan mutumin? Ba zai tsamo shi ba. To.
وإن ابتلاء إسحاق بالذبح كان هو ابن 7 سنين.
Kuma jarraba wannan da aka yi wa Annabi Ishaqa, aka ce to a nan akwai Annabi Isma'ila ne shi a kissa dai ta haƙiƙa da aka sani, ba yadda Alƙali Iyad ya kawo a nan ba ne. Shi Ishaqa ba shi aka yanka ba, Annabi Isma'ila aka yanka. Eh, Annabi Isma'il ne, ba Annabi Ishaqa ba. To an jarrabe shi da wannan yanka ina ɗan shekara 7. Yana ɗan shekara 7 babansa Annabi Ibrahim ya ce inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. A mafarki aka yi min izini, mafarkin annabawa gaskiya ne, aka ce na yanka ka, me kake gani? Ce ya abati, baba, if almatumar ai sai ka yi shawara da ni. A lokacin hasken Sayyidul Wujud yana jikin Annabi Isma'ila, shi ne yake da wannan jazamin da Allah ai yace kawai ka yanka ni, ba wani abu. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Ubangiji yake ba da kissa, in je ma an ɗaure masa ido, ya ɗaure mar hannu, ya kwantar da shi akan dutse, ya ɗauko wuƙa ya ɗora akan makoshinsa saboda yadda da Allah. To nan ma Ubangiji ya yi ikon nasa, tunda ya yadda ya kau da kansa ina ƙiƙara masa wuƙan nan, ya tabbatar sun rabu da Isma'ila. Allah ya ce wa nadainahu an ya Ibrahim. Sai na kiransa, na nuna masa, na ce juyo kanka ka gani. Yana zuwa ba sai ga Annabi Isma'ila a gefe ga rago kuma ya yanka ba. To sirrin ɓoyen na ismin Alladifu da aka yi aiki da shi, ta ya aka yi ji sanda aka cire Isma'ila aka sa rago? Shine duk irfaninka ba za ka gane haka ba. Wannan kuma laɗafa ce mai zurfi. Sai iyanka ya ga rago iyanka, amma dalili ya ce saboda ka yadda da jarrabawa da ne maka. To kuma ko kai yau ɗin nan idan Allah ya jarraba ka da abu, miƙa wa Allah komai, za ka ga yadda ake gwaninta malam. Za ka ga yadda ake gwaninta.
Yanzu nan zaka ga an fidda kai. To inda illar take, duniya sun gama wato lalata hanyar imanin bayi ta hanyar dasa musu wasanni. Ina Allah zai kalli zuciyar da ta cika da wasa? Ina Allah zai kalli zuciyar da ta cika da ganin batsa da ganin tsiraici? Allah yana cewa kullil muminina yaghuddu min absarihim. Ga wayoyinmu yau sun cika da kayan kallon fitsara da lalata lamarin addini. Kowa gashi nan a hannunsa ina kallo. Kamfaninnika iri-iri na fina-finan batsa ba a yi su don komai ba, an ji Shehu Ibrahim, sai don namiji ɗa musulmi ya kalla don imaninsa ya komo baya, don idan an tashi za a yi aiki a kansa ya zama babu wahala. Ai haka ne, su waɗancan na farkon guda uku tashin hankali ne. Tunda Yazdajirdu ya ce da Rastam, mutum 150,000 zan baka, ka je ka tari sahabban na annabin ka kashe su gaba ɗaya. Da ya koma ya samu wani abokinsa ya ce, ni da sarki zai fita shawara ta ya haɗa ni da ko suwaye, amma tsoron mutanen nan nake ji. Sahabban manzan Allah fa suka taho, sai na Umar su 8,000 ya bashi, ga su kuma su 150,000. Kaga da suka ga yawansu suka ce wannan sun mana yawa, koma a ƙaro sojoji. Ta sa da ɗan Abi Waqqas ya tambaye su, da ƙarfinmu muke a ƙasu ko da ƙarfin Allah? Suka ce da ƙarfin Allah ne. Ya ce to sun yi kaɗan wayan nan, a ƙaro waɗansu. Rubi'i tashi ka je a yi zaman sulhu irin wanda aka yi a satin jiya da Amerika da ƙasar Iran. Je a je a tattauna. Shi Rubi'i fa ƙafarsa ma ɗaya ma shanyayya ce. Ya zo ga rigarsa mahu mahu mahu, shi ko Rastam ga kayan gwal a jikinsa. Amma Rubi'i yana ca da shi, kwana 3 na baka, shine deadline ɗinka, ko kai imani da Allah ko kuma na afko maka da rijalun da su buƙatar mutuwa suke yi kawai.
Subhanallah.
Yace yau na gamu da masifa wallahi. Yanzu kana kallo na da sojojin yaƙi mutum 150,000. Yace ina wallahi kwana 3 na baka. Yace to ai na to da makaman da zan shafe ku gaba ɗaya. Yace to ai mu ba mu da damuwa dama. Za mu buga yaƙi ne, ba lallai ne dama sai mun kashe ku ba. Kuna kashe mu sai mu tafi aljanna. Mun fi son haka dama. To in kuma dama ba ku kashe mu ba, mun fi ku ilimin yaƙi. Kashe ku za mu yi gaba ɗaya mu tabbatar da manufanmu a ban ƙasa. Hankalinsa ya tashi. Ke yanzu wannan, to ka duba kayan da suke jikinka. Ya ce a hakan za a yi. Ya ce to kai ne babban su? Ya ce billahi lazi ni ne ƙaramin ciki ma. Ni kawai ce aka yi wai in taso kawai in zo in ma bayani. To sun karɓi wannan tarbiyya tun lokacin abu yana farkonsa.
Allahu akbar.
To muku a nan sun riga sun gama turo kayan da za su ragargaza imanin bayi ma. Ta ƙasa, ta sama, ta dama, ta hagu. Sun gama sace zuciyar bayi. A cikinmu nan an samu wanda ya ɗauki 'ya'yansa guda biyu, ɗayan ya kai shi naziri, ɗaya kuma ya kai shi makaranta har da ƙur'ani. Da iyo waya ya faɗa, wanda aka kai ɗanta makarantar ƙur'ani ta yaji ta tafi gida, wai ɗanta ne ba a so. Me yasa ba a kai shi nazire ba ta boko? Saboda wad'in da muke cikinsa a yau kowa ya ga yadda yake. Shehi yana gaya mun yana cewa mujarradin ganin kafiri imanin bawa ƙasa yake yi. Tarayya da kafirai imanin ka ya dinga ƙasa. Lalatattu a sharare makiya Allah. To kana ta'ammali da su, to imanin ka baya yake yi. To sun tabbatar an je wannan jallin shikenan. An zo ɓangaren samari, an ɗauki saurayi ɗaya tak, an kai shi ya ci bal, an sa shi a kulab, an ba shi dala miliyan 1.
Da wannan dala miliyan 1 ta mutum ɗaya an sace zuciyar saurayi miliyan 1000. Duk sun tafi filin bal. In an zo sauka ƙur'ani, mata 50, maza guda uku. Kullum a haka yake.
Salam.
An riga an yi gazawu algazawul fikiri, an gama ragargaza nahiyar imanin bayi. In a matsalar addini ce, an shigo da abubuwa da a kalli zamanin ma a sanya za a suranta me za a koyar da al'umma don su amfana da ilimi sosai. Aka ce a'a, ga abubuwan da ake so a dinga cusa musu, amma farkon ulumu ba a sani ba. Har yanzu akwai mutanen da idan aka zo sahur, in suka jiyo wani masallacin can an ce a salatu khairu minan naumi, yanzu ce ba da kai muke mu'amala ba, da na unguwarmu muke mu'amala. Har yanzu fa akwai wannan mas'alar fa a duniya, amma ba ita ake dubawa ba. Mahallin magana wasu mas'aloli ne can gingima gingima da su Allah ma ba zai tambaye su wannan ba.
Wallahi, wallahi.
Duk aikin kafirai ne wannan da suka shigo suke hautsina wa mutane lissafi. To don haka sai idan aka taho sai ka ga an rasa wane ne gwanin ma da zai iya daga ɗan yatsansa. To ka gani. To saboda haka lamarin nan ba ƙarami ba ne. Mu gyara tsakaninmu da Ubangiji. Eh, mu so Allah, mu so Annabi Muhammadu, mu tsaya akan manhajin Annabi Muhammadu, mu so shi so na gaskiya, mu kaucewa wasa. A yana su hallul hazla wa kafu Muhammadan.
Na'am. Muhammad.
So shugaba malam sallallahu alaihi wasallama.
نعم. وإن استدلال إبراهيم بالكوكب والقمر والشمس كان هو ابن 15 شهرا.
To mu je. Da aka ce Annabi Ibrahim ya kafa hujja ko ya kafa dalili da ya ga kaukaban, ra'a kaukaban, ƙala haza rabbi, walamma afala walamma ra'a shamsa bazigatan ƙala haza rabbi haza akbaru. Yace wannan duk yana yin wannan istidlalin, to lokacin ina ɗan shekara 1 da wata 3. Shekara 1 fa da wata 3, ba shi ne wata 15 ba?
نعم.
To yana ɗan wannan ne.
وقيل أوحى الله تعالى إلى يوسف وهو صبي عندما هم إخوته بإلقائه في الجب.
Aka ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi wahayi zuwa ga Annabi Yusufa a lokacin yana shekarun tasowarsa, yayin da ‘yan uwansa suka nufi za su jefa shi a cikin wannan kurarrumar rijiyar nan.
يقول الله تعالى:
Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا الآية.
muka yi wahayi zuwa ga Annabi Yusufa, muka to a lokacin fa ina wannan shekaru fa, ƙananan shekaru. Saboda haka Allah ya ce latunabbi annahum bi amrihim hadha, za ka ba su labarin wannan abin da suka yi. Ma'ana zan fito da kai daga rijiyar nan, in na fito da kai har sai kuma ka tafi gidan sarauta, har sai ka zama sarki, har sai sun zo sun faɗi a gabanka sun maka gaisuwa. Wannan shirin Allah ne.
نعم. إلى غير ذلك مما ذكر من أخبارهم.
Zuwa wani wancanan ka na daga abin da aka ambata na daga labaransu.
وقد حكى أهل السير
Ma'abota sira sun hakaito
أن آمنة بنت وهب
Sayyida Aminatu yar Wahabi
أخبرت أن نبينا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم
ta ba wa duniya labari. A ita ta haifi shugaba. To ita kaji sarautar ta mala. Ta ba da labari.
ولد حين ولد باسطا يديه إلى الأرض.
Da ta haife shi Ta ɗaga kanta kawai sai ta ga ya dafa ƙasa.
رافعا رأسه إلى السماء.
Sai ta ga ya ɗaga kansa sama.
وقال في حديثه صلى الله عليه وسلم.
Ya faɗa a cikin hadisinsa sallallahu alaihi wasallama.
لما نشأت بجدت إلي الأوثان.
Yayin da na taso an ƙiyar da gumaka a gare ni.
وبجد إلي الشعر.
An ƙiyar da cewa ni mawaƙi ne, ba na son a ce ni mawaƙi ne.
ولم أهم بشيء مما كانت الجاهلية تفعله إلا مرتين فعصمني الله منهما.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kiyaye ni, ban taɓa himmantuwa da wani abu wanda mutanen jahiliya suke yi, irin wato ba zuwa bautar gunki ba, ba irin komai ba, irin al'amuransu na al'adunsu kurum. Shi a zamanin rayuwar manzon Allah bai taɓa yin wani abu da i kama da al'adar jahiliya ba. Ki duka Ubangiji ya kiyaye ni daga wannan abubuwan guda biyu.
ثم لم أعد.
Sannan marra biyu shi abin da fa ai an faɗi kissar yadda abin ya zo ko? Lokacin ya taho zai shiga cikin gari, ya ce manzo Allah ya ce sai na hango ana bikin wani a hanya. To maimakon in ƙarasa na zauna, ya ce babu abin da ya tashe ni sai Allah ya kare ni, ban je na gama me ake yi na bikin ba. Biki fa kawai fa mala, ganin biki laifi ne? Ba laifi ba ne. To irin wannan ne ma taf'aluhul jahiliyatu din fa.
ثم لم أعد.
Sannan ban sake komawa ba.
ثم يتمكن الأمر لهم.
Sannan fa sai kaga lamarin Allah kuma ya tabbata a gare su.
وتترادف نفحات الله تعالى عليهم.
Sai kaga baye-bayen Allah suna jerantuwa a kansu su annabawa.
وتشرق أنوار المعارف في قلوبهم.
Hasaken nan na ma'arifa da Allah sai su dinga kyalkyali a cikin zukatansu.
حتى يصلوا إلى الغاية.
Har sai sun je gayar da Allah yake so.
ويبلغوا باصطفاء الله تعالى لهم بالنبوة.
Sannan kuma su kai da zaɓin Ubangiji da yi musu, su kai muƙamin annabta.
في تحصيل هذه الخصال الشريفة النهاية.
A cikin wannan, a cikin tabbatar da waɗannan tadodi maɗaukaka, Allah ya ba su damar da za su je can ƙarshe.
دون ممارسة ولا رياضة.
Ba tare da gogayya ba, ba tare da riyaza ba. Duk sai Allah ya ba su kuma sai ya zama komai ya tabbata a gare su. Haka shugaba ya taso sallallahu alaihi wasallam. Mahaifi ya tafi ga Allah, mahaifiya ta tafi ga Allah, kakansa ya tafi ga Allah, baffansa ya taso a halin da girma ya cin masa, amma duk wani mai ladabi a duniya a gurinsa yake koya. Shi ne fa, shi ne wata adibu filitabi da Limamul Busiri yake faɗa, ce ba rubutu ba karatu, amma duk mai rubutu da karatu bai koyi rubutu da karatun ba sai a gurinsa. Ba uwa ba uba, duk mai uwa da uba gurinsa yake dawowa ya koyi ladabi.
Allah.
Wannan shugaba kenan sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Yanzu ka ga bai taɓa tsallaka kogi ba, bai taɓa shiga jirgin ruwa ba, amma duk ilimin kogi a gurinsa aka kwaikwaye shi, a gurinsa aka samu. Duk ulumin nan, ilimin farko da ƙarshe ina gurin manzan Allah. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara mana imani da shi, Allah ya ƙara mana imani da shi. Duka 'yan uwa da muke haɗuwa a wannan guri, Allah ya haskaka mu da hasken annabi, Allah ya haskaka mu da hasken shugaba, Allah ya ƙara mana imani, ƙara mana soyayya. Sannan akwai 'yan uwanmu nan su Malam Usama, Malam Yusufa, wanda duka muna tare da su a wannan makaranta tamu ta Ashifa. Mahaifiyarsu ta rasu, Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta mata. Sannan mai girma Talban Kano shi ma Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa.
Dan uwan Matawallen Kano da ɗazu aka yi jana'izarsa, muna roƙon Allah ya gafarta masa, wanda shi mutumin shehu ne nan radiyallahu anhu. Ƙwarai na shehi ne sosai. To jiya Allah ya karɓe shi, Allah ya gafarta masa. Sannan akwai 'yan uwanmu na wato Rimin Auzunawa, waɗanda suke su kuma wani abu na hidima da suke yi, sai a zauna sai wannan karatu na Ashafa, kaga duk zancen Annabi ake yi, to sai a kunna wannan karatu, ke kuma kowa a raba salati ai ta yi. To ai ta yi, to an samu adadi wajen miliyan 16 yanzu. Kaga wannan sun yi salati. Eh, ba shakka da ake ce a yi salati da yawa, to lalle sun kama hanyar yi da yawan wayannan. Suna jin karatun ana yin salatin, to hanyar da za a yi salatin da yawa sun kama ta ƙwarai ƙwarai, ba a je dai da yawan ba tukunna har yanzu. Amma dai an kama hanyar yi da yawa ƙwarai. A to in sai Imamul Jazuli suna cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada anfasihim wa alfazihim wa alhazihim. Allah ka yi wa Annabi salati adadin numfashin kaunu gaba ɗaya, da adadin ƙiftawa idonsu, da adadin wato numfashinsu, kuma kai ta yi min yau khalaqatu duniya, ka kai ta yi kuma ila yawmil qiyamati, har a tashi alƙiyama, kuma a kullum ba sau ɗaya za ka yi ba, fi kulli yawmin alfa marratin, sau 1000. To wannan wani irin yawa ne? To saboda haka lalle wayannan ƴan uwa mu ne musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ɗaukaka darajarsu, mu ma Allah ya sa mu a danshinsu, mu dinga yin salati da yawa. To mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba.